Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Janaf. Wani irin tsoro ne ya cika min zuciya, ba wai tsoron abin da zai faru ba, wani tsoro ne da ban san dalilinsa ba, domin ina jin sa ne tun daga ƙasan zuciyata, shine har ya bayyana ya fito fili. Kallo na Saifuddin ya ce, "Muhi, kina lafiya kuwa?" Na ce masa lafiya ta ƙalau. Hakan ya bashi damar ci gaba da abin da yake yi. Taɓa ni yake yi, amma ina jin wani zafi da raɗaɗi a jikina. Ga faratansa da in suka taɓa ni, ina jin su kamar suna natsewa a cikin naman jikina. Wani irin raɗaɗi nake ji a jikina, amma na kasa yi masa magana kuma na kasa ture shi. Ga wani nauyi da na ji ya yi min kamar wani dutse. Hawayen azaba ne kawai ke zuba a jikina, amma Saifuddin bai lura da hakan ba. Cikin ƙanƙanin lokaci kamar wacce aka wancakar, haka na ji ni na yi sama na watsar da Saif da ke saman kaina. Na koma na buga bayana da katifa, ji kake jagab. Sannan na koma na kwanta, shi kuma ya gefe can. Ina jin ya sauka a kaina kamar wacce na dawo daga duniyata. Na buɗe idanuna. Akwai haske tara a cikin ɗakin, wulgawa na yi na hange shi yana ƙoƙarin ƙarasowa gare ni. Sama-sama na ji muryarsa yana faɗin, "Muhi, tashin hankali ba a saka masa rana." Sai na hango hannunsa da yake ƙoƙarin kama ni. Faratansa zaro-zaro kamar zai caka min su a jikina, kamar yadda na ji lokacin da yake taɓa ni. Ai da wani irin ƙarfi da ban san ina da shi ba, sai gani na na yi na dirgo daga saman gadon. Ina ji yana kiran sunana, ban tsaya ba sai cikin banɗaki. Ina zuwa na durƙusa na fara zubar da abin da ya tara min a cikin bakina. Cikin firgita da wani irin tsoro na ja da baya har ina faɗuwa saboda razana. Bakina da zuciyata da jikina suka haɗe suna rawa lokaci guda. Saif daga bakin ƙofar banɗakin na ji yana faɗin, "Muhi, menene ya faru ne?" Jin muryarsa ya sa na juya ina faɗin, "Jini." Magana ta ce ta maƙale sakamakon ganin ban ga fuskar Saif ba. Sai jin labiyar jikinsa kawai nake gani. Sannan kansa gashin mace ya rufe tun daga sama har ƙasa, bana iya ko ganin fuskarsa. Amma yana zuro min hannunsa da dogayen faratansa kuma muryarsa na kiran sunana. Ban taɓa shiga wani irin tashin hankali ba, na tsure na firgita. Na fita daga hayyacina, na tsandara ihu mai ƙarfi a cikin banɗakin nan, na ƙanƙame jikina waje ɗaya. Ina wani irin kuka, numfashina na fita da ƙyar. Na riga da na gama sarewa da rayuwata, kawai na ji hannu a saman jikina. Muryar Saifuddin na ji yana faɗin, "Muhi," lokaci ɗaya yana ƙoƙarin jawo ni jikinsa. Ido na a rintse na buge hannunsa da mugun ƙarfi ina faɗin, "Ka rabu da ni don Allah ka ƙyale ni." Na bangaje shi, bangazar da ban san ko ya iya riƙe kansa ko bai iya ba, da mugun gudu na fita daga banɗakin. Ko gani sosai bana yi, garin ceton rai na fita falo na buge goshina da bango, amma ban tsaya ba, ina jin sa shi ma ya biyo ni da gudu yana kiran sunana. Gudun da nake yi kamar na ceton rai ne. Sai da na dangana da bedroom ɗina mai falo na rufe ƙofar, sannan na sulale a jikin ƙofar ina wani irin kuka. Ina jin sa ya zo jikin ƙofar yana bugawa yana kiran sunana. Lokaci ɗaya kuma ga wata irin dariya da nake ji tana min amsa kowa a cikin kunnuwana. Dariya ce irin mai ƙyaƙyatawa ɗin nan, sai na rasa ina zan saka kaina. Na toshe kunne na ina wani irin kuka kamar zan mutu saboda yanayin da nake ciki. Daga lokacin ban kuma san inda kaina yake ciki ba. Su ma na yi wanda ban farka ba sai asuba. Lokacin ina ji ana ta kiraye-kirayen sallah a masallatan kusa da mu. Ina farkawa cikin wannan yanayin da muryar Saifuddin na fara cin karo da Wasila yana faɗin, "Muhi, don Allah ki buɗe ƙofar nan ki faɗa min me ya faru." Wasila kuma har da kukanta tana faɗin, "Anti, don Allah ki buɗe, uncle ya damu, ni ma na damu sosai." Ina bana ma wani jin su domin kunne na muryarsa kawai yake hango min da yanayin da na gan shi jiya. Bayan na fara ja ina sakin kuka, kunnuwa na a toshe ina faɗin a'a da mugun ƙarfi, sai hankalinsa ya ƙara tashi sosai. A daren nan babu wanda ya samu rintsawa. Ita kanta Wasilar yanda yake buga min ƙofa ne ya tada ita. Ya burkice ɗakinsa kamar ya yi hauka, bai gaspa yaki tsin gidan nan ba, yana tunanin suna gidansa na Kaduna. Ya yi magiyar duniyar nan amma na ƙi buɗe masa, sannan suna jin yadda nake raira wani irin kuka cikin firgici da fitar hayyaci. Da ƙyar iya yin alwala ya yi sallar asuba, shi kansa ya yi wani zuru-zuru. Wasila ya bari ta zauna a ƙofar ɗakina, ya yi ta neman wayar yaya Habibu bai samu ba. Da asuban nan ba ma ya tuƙa shi zuwa gidanmu. A ƙofar gida suka haɗu da yaya Habibu da Sani, wanda jiya ya shigo garin. Suna ganin sa sai da gabansu ya faɗi. Dawowarsu kenan daga masallaci. Sani na riƙe da hannun yaron wajen yaya Habibu mai sunan Baba. Tun kafin su tambaye shi dalili, ganin yanayinsa ya isa ya fassara musu ba lafiya ba. Hankalin yaya Habibu ne ya tashi jin halin da Saifuddin ya ce sun kwana a jiya.
Sani da bai san kwanan zancen ba, hankali a tashe yake faɗin, menene ya faru da Muhibban yaya Habibu? Bai ba shi amsa ba, cikin gida ya shiga da sauri. Inna na zaune ta idar da sallah tana lazimi, yaya Habibu ya faɗo ɗakin yana kiran sunanta. Ita ma sai da gabanta ya faɗi. Cikin wani yanayi ta miƙe a firgici tana faɗin, Habibu, lafiya kuwa, me ke faruwa? Cikin wani yanayi ya ce, Inna, mijin Auta ne ya zo ya ce jiya ba su yi barci ba. Auta ta rufe kanta a ɗaki tana ta kuka. Sai Inna ta silale ta koma ta zauna da bas tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Habibu ya duka a gaban Inna yana faɗin, Inna, ya za mu yi yanzu? Kamar an tsikari Inna. Haka ta miƙe da faɗin, ku je can gidan Habibu ku ga al'amarin, ni kuma yanzu gidan Malam Haruna zani na shaida masa abin da ke faruwa. Ya Habibu ya ce, Inna, da son samu ne ki bi mu mu je ki gani kawai. Inna ta ce, a'a, ba sai na je ba, ga Sani nan ku je da shi. Idan al'amarin bai sauƙaƙa ba ka kira ‘yar uwarka Habiba. Da kai ya amsa mata kafin ya fice da sauri. Hawayenta ta share tana faɗin, ya Allah, dukkan wani al'amari da ka lulluɓe akan wannan baiwar taka, Allah ka warware mana shi. Ya Habibu sashensa ya koma ya mika mai sunan Baba. Anti Zinatu ganin sa a firgice ta tambaye shi lafiya, da ƙyar ya ce mata Auta ce ba su yi kwanan sukuni ba. Salati ta saka da salallami tana faɗin, kuma dai kai, wannan baiwar Allah tana ganin jarrabawa. Yanda ya Habibu ya fito hankalinsa a tashe, haka ya samu Saifuddin da Sani cikin wannan yanayin har suka isa gidan nan babu wanda ya iya wani magana. Gaba ɗaya kan Saifuddin ya kulle, ya fara shinshino wani abu, ya fara tunanin abubuwan da suke faruwa sun tsallake Muhibba. In yayi duba da wannan al'amarin da ya faru a daren jiya, haka suka isa gidan nan babu mai a cikinsu, har ƙofar ɗakin da Muhibba ke ciki Wasila na zaune tana kuka. Tana ganin Saifuddin ta nufe shi da sauri tana faɗin tana ta kuka, "Uncle, ka cewa anti ta daina kuka don Allah." Kanta ya shafa domin shi ma ji yake kamar ya fashe da kukan. Cikin dauriya ya ce, "Ki daina kuka kin ji, anti ma za ta daina." Kai ta gyaɗa masa, da kansa ya share mata hawaye. Ai tare suka wahala a daren jiya domin tunda ta farka bata koma barci ba, kamar yadda ya kwana shi ma bai rantsa ba. Ya Habibu ne ya karasa jikin ƙofar ya fara knocking yana kiran sunan Muhibba. Ni kuma hannayena na saka na toshe kunne na. Bana ƙaunar ƙarar sauti, amma jin yadda muryata ta lisashe saboda kuka, Sani ya shiga tashin hankali sosai. Sannan gashi bai san farkon bayanin ba. Daga ganin yadda ya Habibu yayi, ya san akwai wani abu da bai sani ba. Kallon Saifuddin yayi wanda ya harɗe hannuwansa a ƙirji kamar yayi masa kuka yana faɗin, ranka ya daɗe, babu spare key ne? Saifuddin ya ce, na duba ban gani ba wallahi, ina tunanin suna Kaduna. Kai ya jijjiga kafin ya matsa yana faɗin, ya Habibu, bari na yi mata magana. Ba musu ya matsa ya bashi wuri, jikin ƙofar ya sa kansa yana faɗin, ki buɗe ƙofar nan kin ji Auta, autar Inna ‘yar gatan yaya Habibu da Anti Habiba ‘yar gatan Sani. Haba Auta, ki buɗe mana, ki faɗa min wane ne ya yi miki laifi. Ko wane ne sai na kulle shi har igiya ta yi rara. Kamar daga sama na ji kamar muryar Sani. Sakin kunne na na yi na ƙara kusa kunne. Rarrafawa na yi zuwa bakin ƙofar ɗakin, baki na na rawa na ce, Sani, da sauri ya ce, ni ne Auta, buɗe ƙofar kin ji, ga yaya Habibu ma. Ya faɗa yana dafa shi, da sauri hannuna na rawa na marzaki ɗin, ina buɗewa dukkaninsu suka shigo. Ina ɗaga ido na hango Saifuddin, ban san lokacin da na fasa wata gigitacciyar ƙara ba, na faɗa jikin Sani, na maƙalƙale shi ina kuka, ina nuna Saifuddin, faɗi nake gata nan, wallahi gata nan ita ce za ta kashe ni. A lokacin yanayin da na gan shi jiya nake hasasowa, balle jallabiyar da take jikinsa fara ce, tashin hankali bai sa ya sauya ba. Hankalinsa ne ya tashi ainin, shi ma nasa ya tashi sai ya fara ja da baya cikin tsoro da firgici. Karo na farko da ya gazgata tabbas wani abu na faruwa. Yayi Habibu ne ke riƙe da ni, faɗi yake, ki Auta, wace magana kike yi haka? Mijinki ne fa. Ihu na fasa ina faɗin, wallahi ba mijina ba ne, ita ce, ita ce ta zo za ta kashe ni jiya. Ku duba jikina ku gani duk ta cike ni da faratanta. Na faɗa kamar mahaukaciya ina buɗe musu jikina. Ni ina ganin shatin farcen amma su ba sa ganin komai. Sani ne ya ji kuka ya zo masa sai ya kama ni ya kankame yana faɗin, yallaɓai don Allah ka fita tunda ba ta son ganin ka. Juyawa yayi ina kallon sa kamar zai yi kuka yana faɗin, to shikenan zan fita, in na fita shikenan ko? Yana fita ya jawo mana ƙofa, bai koma ɗaki ba harabar gidan ya fita, ba ma na ganin sa ya buɗe mota ya shiga. Kansa ya jinginar a saman kushin ɗin motar gabansa na faɗuwa. Cikin harshen Turanci Tim ke tambayarsa ina za su je. Bakinsa na wani ɗaci da nauyi ya ce Kaduna. A wannan lokacin ya ɗauki hanyar Kaduna cikin wannan yanayin. Sun isa gidan Mujahid ƙarfe 7 ne da wani abu. Ya same shi ko tashi ma ba su yi ba.
Gashi bai zo da wayoyinsa ba, sai ma da ya zo ne ya fahimci a yanayin da ya shigo. Yana harabar gidan zaune a cikin mota, sai ga Mujahid ya dawo daga tattaki. Da matuƙar mamaki yake kallon motar Saifuddin da escort ɗinsa. Bai gama mamaki ba sai da Saifuddin ya fito daga cikin motar ya kalle shi daga sama har ƙasa, sai ya nufe shi da faɗin, "Saif, menene ya faru ne? An yi mutuwa ne?" Kawai sai ya ji Saifuddin ya faɗo jikinsa, cikin rawar jiki yake faɗin, "Mujahid, na aikata kuskure, ni na ja mata, ni na jawa Muhi. Me yasa na san matsala ta? Me yasa ita ma ban sake ta ba kamar yadda na saki su Majida? Duk ni ne na jawo wannan matsalar." Ya ƙara she faɗa cikin wani irin yanayi. Hankalin Mujahid ya yi bala'in tashi, da sauri ya buɗe motar Saifuddin ɗin ya tusa shi a ciki, shi ma ya shiga ya rufe motar. Cikin rawar jiki da alhini ya ce, "Kaga, gaya min abin da ke faruwa. Wani abu ne ya faru da Muhibban?" Hannayen Mujahid ya riko ya rufe fuskarsa da shi yana sakin ajiyar zuciya. Sai kawai Mujahid ya ji danshin hawayen Saif a hannunsa, da sauri ya zare hannayensa yana faɗin, "Saif, kuka kake yi? Menene ya faru?" Kai ya kauda yana ɗauke hawayensa kafin ya ce, "Duk ni ne silar komai, sai yanzu ne na fahimci wani abu. Ka aminta da ni Mujahid. Ban san cewa har da Muhibba ma zan riƙa samun yanayin haka a tare da ita ba. Da na san abin da zai faru jiya kenan, na rantse maka da Allah ba zan ce zan kusance ta ba." Mujahid ransa ne ya fara ɓaci, cikin tsawa da masifa ya ce, "Haba dan Allah, za ka gaya min abin da ke faruwa ne ko sai na ci ubanka tukunna?" Saifuddin ya kauda kansa sannan ya fara gaya wa Mujahid dukkan abin da ya faru a daren jiya, har zuwa cewar da Muhibba ta yi ba ta son ganin sa da tahowarsa nan. Mujahid ya jinjina kai ya fi sau 10 ya kasa magana. Da ƙyar ya ce, "Me yasa ka danganta hakan da kanka kuma? Kowa ya san matarka ba ita kaɗai ba ce, ƙila aljaninta ne ba sa son ka." Saifuddin ya yi shiru bai yi magana ba. Mujahid ya ƙara tambayarsa, kawai sai ya rantsa idanuwansa kafin ya ce, "Ni na ji a jikina ba daga Muhibba ba ne, daga ni ne." Mujahid ya ce, "To ka faɗa min dalilin mana." Saifuddin ya kalle shi da zarmamman idanuwansa kafin ya ce, "Lokaci zai faɗa maka komai." Kamar ya make shi haka ya ji, amma ganin yanayinsa ya sa ya sassauta da faɗin, "Bai kamata ka taho ba Saif." Cikin wani irin murya ya ce, "Ya zan yi Mujahid, ta ce ba ta son gani na." Mujahid ya kalle shi yana faɗin, "Dole ka koma, fito mu je ciki ka yi wanka ka karya, sai mu tafi gaba ɗayan mu." Kin fitowa ya yi bayan ya ce wa Mujahid ya shiga ya fito. Mujahid ya leko yana faɗin, "Wallahi ko yanayinka kaɗai ya isa ta firgita, ka ganka kuwa kamar wani mahaukaci sabon kamu." Ajiyar zuciya ya sauke, duk da cewa akwai sharrin Mujahid amma ya san baya cikin yanayi mai kyau. Cikin gida suka shiga ɗakin Mujahid, Adda Sadiya na ɗakin ta, bata san hammanta ya zo gidan ba, har yayi wanka. Mujahid ya bashi kayansa riga da wando na shadda mai ruwan ƙasa ya saka. Adda Sadiya na kicin ta ɗora ruwan zafi, ta ga mijinta cikin shirin fita. Cikin mamaki ta ce, "To ina zuwa haka?" Yana leƙa abin da take yi ya ce, "Zaria." Cikin mamaki ta ce, "Zaria kuma wani abin ne ya faru?" Kai tsaye ce mata, "Eh, Muhibba ce ba ta da lafiya. Haɗa mana ti ko mu sha ne kafin mu wuce." Cikin wani irin yanayi ta ce, "Mun shiga uku, ba dai lalurar tata ne ya tashi ba. Kuma kai da waye?" Yana fita daga kicin ɗin ya ce, "Saifuddin Lere." Ido ta zaro kafin ta biyo shi, sai ko ga Saifuddin ɗin a tsaye a falo, wajensa ta nufa tana faɗin, "Hamma." Ganin yadda ya rame kamar ba shi ba, cikin ƙarfin hali ya ce, "Adda Sadiya." Kallonta yake yi bai san tana da ciki ba, shi yasa ya ce, "Ke lafiyar ki kuwa? Naga cikin ki ya kumbura." Sai ta ji kunya ta juya ta koma kicin. Mujahid ne yayi tsaki kafin ya ce, "To dan ubanka ciki ne da ita, tunda kai hamman yan iska ne." Baya cikin mood mai kyau shi yasa bai tanka masa ba, sai kawai ya ƙyale shi. Ti kaɗai suka sha sai biredi da soyayyen kwai. Adda Sadiya ma tace za ta je, mijinta ya ce ta shirya su tafi sai su dawo tare. Da yake Nihad na gaya, Mama Zuwaira daga yayi ta riƙe ta. A mota hanyar su ta zuwa Zaria, Adda ce da Mujahid ke jajanta al'amarin, banda Saifuddin da ya ɗib shi kaɗai ya san zullumin da yake ciki. Sai ƙarfe 11 na safe suka isa. Sun iske gidan a cike, Inna ta zo, ga Anta Habiba ma, ga Malam Haruna da almajiransa guda biyu. Muhibba ta ƙi sauraron kowa, ashe bayan tafiyar Saifuddin har kwacewa ta yi za ta fita suka damƙo ta. Da farko Inna ta ce ba za ta zo ba, amma da Malam Haruna ya zo ya ga yanayin Muhibban sai ya ce Inna ta zo. Yayi Habibu ne ya je ya taho da ita, zuwan ta nema ya sa Muhibba ta daina fasge-fasge. Sai dai tana ta faman kuka, an yi mata ruƙiya ba su yi magana ba. Sai dai ta yi ladab, jikinta ya saki, sannan sai aka shaƙa mata wani maganin da ya bugar da ita ta fara bacci. Zuru-zuru suka same su, su ma cikin wani irin yanayi. Inna sai kallon Saifuddin take yi, shi ma duk ya rame, tausayin su ne ya kama ta, sai sharar kwalla take yi. Adda Sadiya ta gaishe ta ta amsa tana faɗin, "Sadiya, ya muka ji da wannan al'amari?" Auta dai sai dai abin da Allah ya yi, tana neman ta fice daga tunaninta.
Jikin Sadiya ne yayi sanyi, ta ƙurawa Muhibba ido da ke kwance, rabin jikinta na kan Inna, kanta na kan na Sani, da shi ya gama shiga wani yanayi bayan ya samu labarin Muhibba ta riƙe cikin wannan lalurar amma bai taɓa sani ba. Mujahid ya ce, mu ma hankali tashe ya je da safen nan ya faɗa mana, shine muka taho mu jiya ake ciki. Ya Habibu na falo suna magana da Malam Haruna, Anta Habiba ta ce, Malam dai ya ce ko ma me ke firgita ta bai rabu da ita ba, sannan kai ma yana shafar ka ta yanda za ta riƙa ganin siffanka na sauyawa kamar dai yanda ya faru a wannan karan. An mata ruƙiya shiru, amma ya shaƙa mata wani magani shine ma ka ganta ta bige tana bacci. Jinjina kai suka yi, Saifuddin kansa na ƙasa ya kasa magana. Adda Sadiya ta ce, Inna, kawai a ƙara mai da sista gida, zamanta a nan akwai matsala. Sai a lokacin ne Saifuddin ya yi magana cikin sanyi ya ce, daman Inna za ta tafi da ita. Daga bakin ƙofar ɗakin suka ji muryar Malam Haruna yana faɗin, wannan karan ba za ta guje wa koma menene ba, za ta zauna domin mu gano wani irin al'amari ne. Gaba ɗaya aka bi shi da kallo, shigowa ɗakin yayi bayan sa yaya Habibu ne, bai damu da yanayin su ba ya ce, za ta zauna a gidanta insha Allah. Shi mai gidan nata tunda ba ta son ganin sa to yayi nesa da ita. Ya koma wajen aikinsa kawai, za mu yi wani turare a cikin kowane kusurwa na gidan nan, ko ma menene ya kusa bayyana kansa, mugunta ake so a yi mata, so ake yi kafin ta bar gidan nan ta haukace. A razane suka kalle shi, kai ya jinjina yana faɗin haka ya sha faruwa, wasu idan suka ƙwace suka fita har abada ba za a ƙara ganin su ba. Ita ma tana da ƙarfin jini, sannan addu'a da kariyar Allah na tare da ita. Shi yasa kanta bai gama taɓuwar da suke buƙata ba, har yanzu tsoro yake bata. Ina kyautata zaton koma menene ransa ya kusa bacin da zai bayyana kansa. Inna ta sa kuka tana faɗin tsakaninmu da wannan aljanan sai Allah, Allah ya yi mana hisabi. Malam Haruna ya ce, kada ki damu Inna, zan koma, an ji masu Gaddafi za su zo su yi turare, idan ta farka za ta farka lafiya lau sai abin da ba a rasa ba. Da haka ya yi musu sallama ya fice, su Saifuddin suka fita raka shi. Sun rabu akan anjima za a zo da turaren maganin. Kamar yadda ya faɗa kuwa na farka da dama-dama sai dai da kuka amma na daina zabura. Saifuddin bai yarda ya shigo na gan shi ba, ni kuma yana raina amma na kasa tambayarsa. Da yamma Malam Haruna ya turo su Gaddafi suka turara wani turare mai kauri mara daɗin ji, sai tare nake yi tunda na shaƙe shi Saifuddin na ta faɗa. Wai ai cuta ne shakar wannan turaren, shi waje ma ya fita ya shiga mota, ƙaurin turaren har cikin kansa. Bayan magariba Sa'ad da Sadiya suka koma Kaduna tare da Saifuddin wanda bai samu yayi min sallama ba. A ranar hatta Sani a gidana ya kwana, Anta Habiba ce kaɗai ta koma gidanta ta kwana. Ta ƙi barin Inna ta koma gida, sai da ta yi min kwana 3. Lokacin na warware sai dai ba duka ba, amma har na fara kewar mijina, kuma na ɗaga waya da kaina na kira shi ya ce min yana Kaduna. Kuka na saka masa ya tafi bai faɗa min ba, da ƙyar lashe ni na haƙura. Ganin na fara dawowa hayyaci na Inna ta koma gida ta bar ni da Wasila. Amma kullum Sani da Yaya Habibu da Anta Habiba sai sun zo sun duba ni. Ummi kuma Adda Sadiya ce ta faɗa mata. Ta kira ni ta gaishe ni, gashi dai na san wani abu ya faru, amma sai na riƙa jin komai kamar a mafarki ne. A daren cika kwana 7 da faruwar al'amarin muna zaune a falon farko ni da Wasila, wani fulawa da manja nace ta soya mana, shi kawai naji ina sha'awa. Bayan ta soya mana sai muka haɗa da zoɓon da Anta Habiba ta zo mana da shi jiya. Lokacin ta zo duba ni, zaune nake a saman kafet, Wasila na gefe, ni kwa sai jan majina nake yi saboda ta cika tarugu da yawa, sannan ga yajin tafarnuwa da nake dangwala wainar da shi. Yanzu ne da yamman nan na sake, ɗazu ba ni da walwala saboda kewar Saif duk ta ishe ni, tunda na dawo hayyacina ban gan shi ba, sai dai ya kira ni a waya, ɗazun ma kuka na ga mai masa akan ya zo ina son ganin sa. In shi ma ya guje ni ne sai ya faɗa min gaskiya, da ƙyar lashe ni akan gobe zai taho. Da haka na ji sanyi a raina, na ji zuciyata ta yi sanyi, har na sake muna hiranmu da Wasila. Shi kuma baya son zuwa ne, yana tsoron ya zo abubuwa su sake rikicewa. Komawarsa Kaduna, kowa ya gan shi sai ya ce Lere wani abu na damunka. Duk ya susuce ya rame, yana fama da wannan guilty ɗin na ganin dukkan abin da ya faru laifinsa ne, amma kuma ya kasa faɗa wa kowa. Tabbas ya fara shinshinar, shi ma akwai wani abu da ya dangance shi da ke ƙoƙarin shafar Muhibba, duba da yanayinsa tun farko, sai dai tsoro ya hana shi ya iya faɗin komai. Maganar da bayan mahaliccinsa bai taɓa tattauna kowa da ita ba. Kuma baya jin zai iya tattaunawa da wani nan kusa. Yajin da nake dangwale da shi ne ya sarƙe ni, Wasila da ke kusa ta yi sauran bani ruwa a kofi na sha, sannan na koma ina sauke numfashina. Cikin muryarta ta ce, "Anti, yajin nan yayi yawa ko?"
Sai na ce kada na yanka attaruhun nan duka zai yi yawa, kika ce wai a sanya shi duka. Da ƙyar na iya buɗe idanuwa na domin tabbas sarƙewar da yajin yayi min ya shige ni har saman kaina. Majina ta hanci ta baki cikin wani yanayi na ce laifina ne kam Wasila, ban zata zai yi yawa haka ba. Daga nan na ji komai ya fitar min a cikin raina. Sawa ne ta tattara komai ta kai kicin, amma sai da na ƙara shan zoɓon nan, ciki na ya cika sosai ko tashi bana iya yi. Tunda na ji Wasila shiru na san wanke-wanke take yi saboda na koya mata tsafta. Bana son barin kwanuka su kwana da datti, sai dai idan dare yayi nisa ne. Ina kishingiɗe a jikin kujera, duk da TV na ta aiki ita kaɗai, Wasila ce ke son kallon katun. Hankali na rabi yana kan su, rabi kuma barci ne ya fara ɗauka na. Kamar a cikin kaina na ji ana nokin ɗin ƙofar falon. Na yi firgigi na zabura na miƙe zaune ina zara idanuwa. Na ɗauka ban ji da kyau ba ne. Jin kuma ban ƙara ji ba har na mai da kaina jikin kushin ɗin kujera, sai kuma na ji an sake yin nokin ɗin, wannan karan har da sallama cikin muryar mace. Har ga Allah muryar ta yi min kama da Anti Zinatu matar Yaya Habibu, shi yasa na miƙe cikin rawar jiki ina faɗin Anti Zinatu da daddaren nan Wasila na kwala wa kira, sai dai bata ji ba, ga ƙaran TV ga kuma ƙarar ruwan famfon da ta kunna daga kicin. Shi yasa kawai ina nishin ciki na ya cika, na nufi ƙofar falo na saka hannu a jikin kiɗin na buɗe ina faɗin Anti Zinatu ke ce? Sauran kalamai na ne suka samu mazauni a saman labbana lokacin da na ci karo da wacce na gani tsaye a bakin ƙofar. Matar nan ce da ke firgita ni, yau ma tana sanye da fararen kaya. Ba ko ganin kafafunta, kanta ma a rufe yake cikin dogon gashinta, sai dai yau ba ƙasa take ba kamar an ɗaga ta sama ne. Bayan na ja da mugun ƙarfi har sai da bayana ya amsa, jikina ya fara rawa ina mazari kamar wacce aka jona min wani abu. Baya nake ja ina nuna ta, ina so na yi ihu ko na kira sunan Wasila, amma kuma na kasa saboda yanda bakina ya kage a buɗe kamar an daskarar da shi. Motsi ta fara yi, hannayenta a sama masu dogayen farata, jini na ɗiga daga jikinsu kamar za ta kama ni, sai ƙara ja da baya nake yi, ita kuma bata fasa bina ba. Ina so na yi ihu amma na kasa ko motsi da bakina. Sai rawar jiki da bugawar zuciyata da ba daidai yake tafiya ba. Haka ta dinga bi na har sai da muka dangana da tsakiyar falon, sannan na zube a saman kafet ɗin. Ƙafafuna kawai nake iya harbawa, amma na kasa yin wani yunƙuri. Kamar almara sai wutar falon ta fara ɗaukewa tana kawowa. Na tsorata sosai, tsoron da ban taɓa sanin ina da shi ba. Na firgita, mummunan firgitan da bawa yake idan ya ga wani abin tsoron da zai kashe shi a gabansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood